Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau ma muna kitchen. A yau muna da babban bako. Mun ɗauko muku babban bako, ana ce mishi Iroko Duniya. Yana nan kan social media, musamman TikTok. Yana ɗaya daga cikin manyan 'yan TikTok waɗanda suka yi like fast growing a TikToker da muke da shi a arewa. A yau za mu dafa mashed potato. Na ajiye abubuwan da za mu yi amfani da shi, ga tukunyanmu, amma za mu je mu dawo mu shigo da baƙonmu saboda tare za mu yi girki, sannan za mu yi mishi tambayoyi. Saboda ɗazu na tambaya na ce waye zai iya faɗa min full name ɗin shi in ba da kuɗi. Sai Sazisu ya ce ko miliyan 1 aka bashi ba, biliyan 1 aka bashi ba zai iya ba. But za mu kira shi, sannan za mu rubuta duk wanda ya kawo mana sunan shi a comment section yana da kyauta. Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawa. Kamar yadda na gaya muku, muna tare da Iroko Duniya. Amma me yasa ka zaɓi wannan suna Iroko?
A Iroko kawai dai wani abu ne haka dai na jin daɗin rayuwa. Amma wai me za a dafa ne yanzu?
Za mu dafa mashed potato.
To me mashed potato dai?
Mashed potato kamar a ce maka sakwaran dankali. Amma dankalin Turawa. So kaga ga abubuwan da za mu yi amfani da shi.
Yanzu wannan madara ne?
Eh, wannan madara ne. Wannan kuma fulawa ne. Wannan butter, wannan miyan da za mu yi amfani da shi, wannan kayan haɗi.
Su karas, na san wannan ai.
Yawwa, wannan kuma gishiri. Very simple.
Yanzu idan an yi girkin ni zan ci ai.
musamman A sosai ma.
A, to, mu je.
Ai sai ka ɗanɗana ma tukunna. So kafin nan tukunna za mu kunna wuta.
Ok, to.
In muka kunna wuta, kwanakin baya ka yi wani bidiyo inda kake cewa bismillahi wuta, ok, ya kama, inda kake cewa wai a bada namba idan mutane sun mutu a cikin motan ka za ka bugo waya. Ya kake yi kake kirkiro content ɗinka misali?
To ne kin san content kawai zo man yake. Da ya zo faka-faka ko kuma haka muna labari da ke. A nan ma na samu content.
A haba dai. So kaga yanzu za mu sa gishiri. Saboda it's very important ya dafu da gishirin.
To ai baki jajjaga dankalin ba kuma.
A'a, sai ya nuna tukun.
Oh, to.
Eh, Jajjagen dankalin sai ya nuna.
haka ne. Eh, ai kin san.
Eh to. Kinga? Na ce kinga. Ka san abinka da Fulani. Namiji a mayar da shi mace, mace a mayar da shi namiji, sai ka yi haƙuri.
Ba ni dai namiji na. Yanzu miyan za a juye?
A Iroko kai kuma.
To in taya ki mana, ni ban san me zan yi ba.
A'a, yanzu kai abin da nake so in tambaye ka tukunna. Kafin nan, kafin abincin mu ya dafu, menene ya ja ra'ayinka ka fara irin waɗannan abubuwan? Me ya kawo maka irin ka ce okay, ai zaka iya acting kawai, amma sai ka ɗauko naka daban? Me ya ja ra'ayinka ka fara comedy?
Comedy? Gaskiya talauci ya ja ra'ayina. Wallahi talauci. Allah wallahi shi ne babban dalili.
To.
Yawwa.
Yanzu ta samu kenan. Ta samu kenan.
Tana kan samuwa da yanzu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ka raba mu da talauci. Ai komai za ta iya sawa.
Amin. Wallahi ke da ke bari kawai. Abin ba daɗi.
An ji jiki?
Amma to wake ta ya kika haɗa wannan girkin ne haka?
Eh to, ka san wani lokaci kaga abinci kala-kala ne, kuma ka san yawancin mutane abinda muke ƙoƙari mu nuna wa jama'a muke irin wa'annan girkin saboda ka samu ka ci abinci wanda zai gina maka jiki mai mahimmanci, ba musamman irin kaga za mu shiga watan azumi. So kuma yawancin abincin da muke nunawa a nan muna fata mutane su ɗauka su ɗan yi a gida, sannan su yi tagging ɗinmu. And sannan abin da na lura da mutanenmu da azumi, sai kaga mutum ya ci abinci, ya ci abinci, wani lokaci sai ka ci, ka ci, ka ci, ka ƙoshi, sai ka zo ka ga ibadan ma sai ka gagara yi. So shi yasa muke irin simple simple abinci da mutum zai iya yin shi faster and then good for your health.
To amma wannan abincin nan fa wallahi talaka ba zai iya shi ba.
A'a, haba dai, ai ba shi da wahala, dankalin Turawa ne, ai yanzu da sauƙi take.
To kin san yanzu irin wannan abubuwan da aka haɗa hirgita talakawa zai. Kin san shi talaka bai son ya ga abu tsaf.
Haba.
Yanzu nan madara ce.
Eh, madara ce.
Da a leda aka ganta talaka zai fi saurin yi, amma wannan kaɗai
To amma ai kowa can afford it. Normal ne.
Amma dai mutum zai iya using murhu na gida, ba sai wannan. To ai za ki hirgita talaka.
Za mu je mu dawo jama'a. Zai samu hawan jini a kicin ɗin nan. Kaga kuma kaga muna cikin watan Ramadan. Abinda ake ƙoƙari idan zaka ci abinci ma a cikin wannan wata mai alfarma, ka ci abinci daidai. Ka cika cikinka, saboda abin da na lura da mutanenmu yawanci sai mu je idan mun sha ruwan nan sai ka ci ka ci ka ci, irin ka cika, ka gane jiki yayi nauyi, to ibadan ma gagaran ka yake yi.
To yanzu ne abin da ban gane ba, yanzu in abincin nan ya sauka ba a sha ruwa ba, ya zan in ci abinci?
A ina za a sha ruwa a lokacin?
Nan zan sha.
A nan za mu sha ruwa tare da kai. A nan za mu sha ruwa.
Ai kada a bar wannan rikici ba da ni ba.
A ina tare za mu sha ruwa. Jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, sannu da dawowa. Zan kunna wannan wutan.
Na miya kenan.
Eh, na miya. Idan yanzu na ce maka ka haɗa mana miyan nan, zaka iya?
Ha ba ni kallon ki fa kawai nake yi.
A haba dai.
Ai ni in kina jin shege a girki. to ni ne, ni ne.
Eh, kai To yanzu in dai da gaske ne, me za a fara sakawa a tukunyan nan?
Kin ga wannan da karas ɗin nan za mu fara.
Karas.
Eh.
Eh, gaskiya ne. A'a, fulawa za mu fara sakawa a cikin tukunya.
To me kuma ya kawo fulawa a cikin?
Kawo butter, shi za mu fara sakawa.
Wannan ne butter?
Yawwa.
Allahu akbar.
Yawwa, kaɗan za mu saka.
Okay. Amma da kin juye za ta fi daɗi ne.
A'a, ai ba a so mai ɗin ma, ana so ka yi moderating ɗin shi kaɗan.
Oh, to, na fahimta.
Kin gane? Ka gane?
Kin san ni zan ci girkin.
Yawwa, sannan kuma idan ya ɗan yi melting ɗan, ba ni cokali.
Sai me? Wannan kenan.
Eh.
Ha, wannan cokulla naki. Ke komai naki daban yake ba.
Kitchen ɗin ne, kitchen ɗin ne.
Oh, to.
Eh. So kaga idan mun gama za mu saka fulawa.
Za a sa fulawan da gaske?
Eh.
A miya?
Sosai. Baka taba gani ba?
Kai, ni fa zan ci miyan nan, ban so a sa man fulawa.
A'a, kakka damu. To, yanzu fulawa za mu saka.
Ok, yanzu dai in dai ba da fulawa nan kenan.
Yawwa.
Amma dai ita a juye ta da kada Allah.
A'a, ba za a juye duka ba, rabi ma kawai za a sa.
Ok.
So sauce ɗin nan za ka kawo.
Me socks?
Ah, sauce, wai miya.
Ok, yawwa, da rake raka man.
So za ka juya.
Hausa. In juye kawai?
Eh, juye kawai. Ai tun da tare za mu yi girkin nan. Yawwa. Sai mu zo mu yi ta.
Yanzu ya zama na ni ne girkin nan ke.
A kai ne mana.
Yawo.
Kai ne.
Sai me yanzu za mu zuba?
So yanzu idan muka yi ya dan abin nan ya dan tashi kaɗan. Sai yanzu mun gama haɗa komai.
Ok, yanzu alayyahu kenan.
A, ba wata alayyahu, ai miya an riga an gama miya.
Ta kammala kenan.
A ta kammala.
A.
Yanzu muna jira ta ɗan dafu kaɗan. Abin nan ɗinmu kuma ya dafu, mu zo mu yi mashin ɗin shi, sannan kuma mu gama sauran abubuwa. Jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo.
Haɗeja Ginsau birnin doki, Kano ta Dabo Cigari. Idan zaka je Haɗeja daga Kano, wannan ita ce hanyarka, kuma ita ce hanyar da aka fi bi zuwa Haɗeja domin tsohuwar dangantaka ta kasuwanci da shugabanci da yake tsakanin waɗannan birane guda biyu tun lokacin suna matsayin jiha guda ɗaya kafin a raba. Kamar yadda dangantaka take da kyau tsakanin Kano da kuma Haɗeja, haka ya kamata a ce hanyar ma tana da kyau. Amma kash, a da wurare da dama a hanyar ya zaizaye, ruwa ya lalata. Wato shugaba Tinubu ya yi hangen nesa, ya zauna ya tsan ya duba ya ga dangantakar da take tsakanin Haɗeja da kuma Kano, wato garuruwan nan guda biyu. Kuma wannan hanyar ba iya wannan garuruwan ba ne, akwai Gumel, akwai Mai Gatari, akwai Mai Aduwa, kai har da Guru da kuma Gashuwa, jihar Yobe kenan gaba ɗaya. Wannan da hanyar su ce, ta nan ake bi. Ya zo ya gyara, ya fece hanyar ta koma ɗoɗar a ƙarshen tsarin fata, wato Renewed Hope. Kamar yadda kuke gani, ga hanyar nan an mata aiki mai kyau, babu wani cikas da aka bari a wannan hanyar da zai kawo tangarɗa ga al'umma. An mata gyara mai matuƙar muhimmanci da amfani. Shugaba Tinubu, sai godiya.
Kaga yanzu ina stir frying din shi, na saka veggies ɗinmu ne, na sa ɗan seasoning, na sa gishiri kaɗan. So sama-sama kawai za a yi.
Ok.
Eh.
Shi za a zuba a miya kenan.
Za a zuba dai akan shi Irish potato da mashed potato.
Ok.
Yeah.
Dankalin da aka jajjaga.
Eh, dankalin da aka jajjaga. Ya kai generating 1 million followers aka ce a wata ɗaya?
To gaskiya Bidiyon da ne na motar nan.
Samu 1 million follower. Shi ya kawo mutane.
So ta kawo mutane.
To me yasa kai ka ki mutuwa, ka ki kai tunani zaka mutu a cikin mota?
A wannan kwamenin fa abin da ke raina ne nake yi ba.
Kai dai ba za ka mutu a cikin motan ba.
Yanzu misali kawai ka zo shiga mota ka shige can can baya.
Baya.
Kuma bayan nan ba ƙofa. To in ta kama da wuta, ta ina za ka fita?
Gaskiya kafin ka fita ka ji jiki. To Allah dai ya kare mu.
Amin, amin.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To yanzu za mu, kamar yadda aka gani, mun gama miyan mu, mun gama komai, yanzu kuma za mu cire dankalin mu, za mu saka. So idan na sa maka sai ka dinga Yawwa, murza mana shi.
Ok, dinga murza shi kenan. A'a.
Yawwa. To ka gani.
Kai kuma yana yi fa.
Eh mana, na gaya maka ai. So zan dinga sa maka. So jama'a, kun dai ga yadda muke yi. So idan kun gwada shi a gida, kada ku manta ku yi mentioning ɗina sai in ga yadda ya kasance. Mu dai kun gani kuma an kusan shan ruwa.
Ai na kagara a sha ruwan nan wallahi.
Yanzu ka danna shi sosai sosai, yawwa.
Ai kada in sa mai ƙarfi ya lalace ne, kin san.
Yawwa.
To amma wannan kuda-kudan da yake haka za a ci?
A'a, zai yi, za ka gani ai za mu gama shi yadda ya kamata, za ka gan shi kamar za a yi mashing ɗin shi sosai, zai zama kamar sakwara.
Ke matar da zan aura ba ki gane na iya girki yanzu.
To fa kun ji. In case kar ki zo ki cika cika mana baki, saboda shi ma fa ya iya.
Ehe. Amma wayan tambaye ki mana.
Eh.
A duk fina-finan da kika yi a duniya, wani fim kika fi so?
Eh. Ka san ni fa tun farko na ina ba zaɓen script ba, amma na kan zaɓi labari. So duk yawancin fina-finan da na yi ina son su. Ya danganta da situation kuma characters da na yi playing a ciki.
Wane ya fi burge ki ke a ranki?
Wanda ya fi burge ni, akwai films, akwai kaga kamar Yar Maye. Na so Yar Maye because wani character ne da ban taɓa yi ba. Sannan kuma akwai wani fim da muka yi na Aminu Saira wanda na fito a na wahala, sannan kuma ina da ciwon kanjamau a ciki. And ka san yadda sunan ciwon yake, za a ga kamar mace ba za ta taba iya sake aure ba. Sannan kuma akwai farkon fim da na yi Ban Sani Ba na AS Mai Kwai. In fact shi ya fara ɗauka na ya bani leading character, da shi da Yakubu Lere. Su ne irin ogannai na a masana'antar Kannywood, su ne suka irin zo mu je. Ka gane?
Na gane, Na gane.
Su ne suka sani a fim da na ja har na zama abin da na zama. So kaga da fim ɗin AS Mai Kwai da Wasila 2010 da Yar Maye, wayannan fina-finan wayannan mutane su suka fara sani.
So kin fi son su dai wa'annan?
Yes.
To
Sannan kuma sauran fina-finan ma ina so, kafin producers ku je ku je haushi, amma wayannan main films da na yi ina son su.
Ni kuma na fi son wannan girkin.
To masha Allah. So yanzu zan sa maka butter ɗin nan. Amma ina ga kaman shi ma kamar rabi za mu saka.
Ki ce ba duka dai za a yi ta juya abubuwa ba.
Eh, kaɗan kaɗan dai, ka gane?
A bari in ida jira ki ga.
Ya shiga, Yawwa.
Ai ni ban so a ce ke kika yi ne ai.
Oh, to shikenan.
Ai.
To jama'a, kada ku matsa, za mu je mu gama mu haɗa abincin mu, sai mu haɗu a wurin shan ruwa.
Ehe.
To jama'a, yanzu dai za mu, an kira sallah obviously. Yanzu za mu sha ruwa, za ka ɗanɗana abincin.
Ah, waya ake buɗe abu?
A ɗagawa kawai za ka yi. Yawwa.
Wannan fa abubuwan naku. To wannan ai sai mai ƙarfi yayi.
Yayi haka.
Thank you.
A ni fa cikawa zan.
Ha ha, a ba komai. Eh, ba komai. Ai bako ne, ba komai.
Ke yayi mawa.
Yawwa.
Ehem.
Bismillah. Bari in ji yadda zaka ji abincin.
Bari in fara da zoɓon nan. Zoɓo ne ko?
Eh, a ya ka ji?
Kai. To ai wai ke kika yi zoɓon?
Sosai.
Kai, tun a nan ma na baki maki 7.
To shikenan, kun dai ji.
Bara mu ji.
Yawwa.
Kin san na saba cin kaza, wannan din nake so in ji ya yake.
To shikenan, bismillah. O baka taba cin mashed potato ba?
Wallahi ban taɓa ba.
Dankali ne fa kawai, saboda a irin an saboda and then akwai madara.
Wannan ci na farko ne, a na biyu zan gane aiki.
To. Ko a na uku. Gaskiya kana dai kai abincin nan, ina jin ka.
Kuturin uba.
Yawwa.
Bari dai mu ji.
Ok, za a ƙara ɗanɗanawa kenan.
Yawwa, kin gane kenan.
To jama'a, kada ku manta, duk wanda yake so ya gwada wannan zai iya gwadawa, kuma kai ya manta ya yi tagging ɗinmu a social media page ɗinmu. Bari
Mama. Mama. Mama.
Na'am.
Kin san dan me baka abinci mama ce ko?
Haba, ai shi yasa zan ce to ka canza min suna ne yanzu yanzun nan.
Ha, abincin nan ya fita, sweet potato.
Sweet potato kam. Gaskiya ya daɗi.
Na rantse da girman Allah.
Amma ai tare muka dafa.
Ban taɓa cin shi ba wallahi.
Allah.
Wallahi wallahi.
Kuma kaga wannan, ko yara irin 'yan watanni kaɗan, wata 3, 4, akan iya yi musu wannan mashed potato ɗin nan su ci, kuma it's very healthy.
Hada jarirai. A tsaya, wannan abin fa haɗa ake da shi?
Eh mana.
Kin san ni ban Ba an kare bayi.
Duka.
Bari in haɗa da shi mu ji ya zai ba da kuma. Anti. Ko kuma mama. Ina da wata tambaya nake so in maki.
To ina jin ka.
Amma ba kake ce sante ne ba.
Eh, mu dai je zuwa.
To bari in kai loman nan. Ehem. Kina yawan yi wa mutane tambaya akan waye uban gidanka, kamar misali a Kannywood ko kuma a harkokin rayuwa.
Eh.
Ke kina da uban gida ko kawai faɗowa kika yi? Kuma waye mai gidanki?
Ni masu gidana suna da yawa. Ina da iyaye. Ka san kullum ai ba za ka ce ka faɗo kawai haka daga sama ba.
Gaskiya an da ba mangwara ba ne.
Ni ba lokacin da na zo Kaduna na fara acting, na haɗu da mutane da yawa. Ka gane? Akwai su Yusuf Bakura, wani producer ne da aka taɓa yi a Kaduna. Har ya sa aka kai ni Jos na yi wani scene ɗaya a wani fim Artabu. Sannan akwai Yakubu Lere. Yakubu Lere yana da matsayi biyu a wurina. Na farko babana ne, na biyu mai gidana ne, saboda shi ya fara yi min fim.
Shi Yakubu Lere kenan.
Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara yi min fim. Ya yi min Wasila 2010. Sannan akwai AS Mai Kwai, su shi ne asalin mai gidana. Kaga yanzu misali Yakubu Lere, lokacin ina Badarawa, shi ma yana zama a Badarawa, gidan shi, family din shi. In na ji yunwa, bani da abinci a gida, zan sauka gidan shi in je in ci abinci.
Abincin ci irin wannan?
Yes.
Babu.
Babu.
Ai.
Sai in je gidan shi in ci wurin matan shi, Anti Safiya, in kwana, in yi bacci, in tashi in tafi gidana.
A gidan shi.
To kaga shi abu biyu ne, babana ne, mai gidana ne. AS Mai Kwai shi ya fara sa ni a fim, na ja fim har ƙarshe, daga farko har ƙarshe. A lokacin ina gaya maka, mutane da yawa sun ce za ka yi asara, ba za ka yi tasiri ba, me yasa za ka sata, me yasa kaza, ba ta jin Hausa, ga ta katuwa, ga ta kaza. Ya ce eh, ya ji ya gani, ya yadda zai yi asara. So alhamdulillah, kuma da fim ɗin ya zo ya yi tashi. Sai mai gidana na uku kuma yayana ne, ya Sadiq Mafia.
Sadiq Mafia.
Eh, a lokacin shine director ɗin fim ɗin Yar Maye, kuma Yar Maye na ɗaya daga cikin top films da na yi, da ya sa har sunana ma sai da ya so ya canza ya koma Yar Maye. Har yanzu a Nijar in ka je, ba za a ce mini Hadiza kai tsaye ba, sai da ya ce Yar Maye. Shi ne da aka bani script na karanta, na gama karantawa, na ce, "Ya Sadiq, A lokacin supporting actress zan yi. Sai na ce, "Ya Sadiq, ina son wannan character ɗin 'yar maye." Sai ya ce an gama, sai ya cire wata sai ya bani. To kaga masu gidana guda uku ne.
Sadiq Mafia,
AS Mai Kwai, Yakubu Lere.
AS Mai Kwai, Yakubu Lere.
Yes. Na zo da gata.
Kun je ji uwayen gidan Hajiya Hadiza Gabon.
Na zo da gata gaskiya, na faɗa a hannun nagari. Eh, alhamdulillah.
To ni waye mai gida na yanzu?
Kai waye mai gidanka?
In a Kano waye mai gida?
To ai sai ka nemo.
Ke ce.
A'a, wala.
Wallahi ke ce.
To jama'a, da fatan mu na amsa tambayan daidai a yanda ya kamata in amsa. Masu gidana guda uku ne, sannan kuma na san mutane da yawa sun sha tambaya. Na gode sosai, mu haɗu a mako na gaba.
Amma kin san kin burge ni?
Me ya faru?
To ai wasu in suka ɗaukaka ba su haɗin uwayen gidansu.
Ai ba a tambaye ka ba ne ba, in an tambaya za ka faɗa.
Wasu ko an tambaya za su ce kai ban da mai gida, irin bai kai ba, kamar kin fi shi irin yanzu ɗin.
Ai duk sun fi ni har yanzu.
Ko?
Dukansu sun fi ni wallahi har yanzu.
To ni ke na sani ai.
Na gode sosai. Assalamu alaikum jama'a.